Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a gidan nan na Habib 24 TV, wanda kuke kasancewa da ni ɗan uwanku Habib Abdallah, a inda har yanzu muke kawo muku tattaunawa ta mutum biyu, wato English conversation in Hausa language, tattaunawa da Turanci tsakanin mutum biyu, inda a lokacin da ya wuce mun tsaya a tattaunawa ta shida, inda yau za mu ɗora a ta bakwai. Ku ci gaba da kasancewa da mu. Mary, will you like to eat something to go eat with me? Wai an ce, Maryam, za ki ci wani abinci ne mu je mu ci a tare? Mary, will you like to get something to eat with me? Mary, za ki ci wani abu ne mu je mu samu mu ci tare? Sai Mary ta ce masa, "Okay, when?" Ma'ana wai yaushe? Okay, when? Yaushe? Sai ya ce mata, "At 10 o'clock." Misalin ƙarfe 10. At 10 o'clock. Misalin ƙarfe 10. Sai ta ce, "In the morning?" Na safiya? 10 in the morning? Na safiya? Sai aka ce mata, "No, at night." A'a, da daddare. No, at night. A'a, da daddare. Sai ta ce, "Sorry, that's too late." A'a, gaskiya abin mun makara. I usually to go bed around 10 p.m. Gaskiya ina zuwa in kwanta ne misalin ƙarfe 10 na dare. Sorry, that's too late. I usually go to bed around 10 p.m. Ka yi haƙuri, gaskiya misalin ƙarfe 10 nake zuwa in kwanta. Sai ce, "Okay, how about 1:30 p.m.? Ya kike gani in za mu je ƙarfe 1:30 na yammaci? Sai ta ce masa, "No, that's too early. I will still be at work then." A'a, gaskiya wannan lokacin ina yin aiki. Maryam ɗin ce take ba da wannan ansa. Ma'ana wannan saurayin ta ne ke tambayar ta ko dai wani ne wanda yake so su je su ɗan ci abinci. Sai ta ce, "No, that's too early. I still be at work then." Gaskiya a lokacin ina wajen aiki. Sai ƙara tambayar ta ce, "How about 5 p.m.? Ya kike gani misalin ƙarfe 5 na yamma?" Sai ta ce masa, "That is fine." Hakan yayi. That is fine. Hakan yayi. Sai ya ce mata, "Okay, see you then." Okay, sai mun haɗu to. Okay, see you then. To, sai mun haɗu to. Sai ta ce masa, "Alright, bye." Ba damuwa, sai an jima. Shi ne kama alright, bye. Sai an jima. Wannan tattaunawa ta bakwai kenan a English conversation in Hausa language. Muna ƙara godiya da yadda kuke bibiyar gidan nan namu na Habib 24 TV. Mun gode sosai, Allah ya bar zumunci. Sai kun ji mu a wata tattaunawa da za mu kawo muku a lokaci na gaba. Mun gode sosai, sai an jima.